Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah. To ina son ku taya ni yaɗa wannan bidiyon saboda jihadi ne muke son mu yi. Sako ne muke son mu tura zuwa ga shugabannin mu na Libi kuma da na Nijar baki ɗaya. Wannan bayan Allah, duk wanda aka yi a misali 'yan Libi ta san da su. To kuma na san duk wanda aka yi cikin wasu masu matsayi a cikin ƙasar mu ta Nijar, surtout NCCR, Conseil Consultatif et de Refondation, sun san da su, sun ga wannan bidiyon. To muna son idan ma ba su gane su ba, da Allah kuma na sharing wannan bidiyon sosai. Bayan Allah ne wanda an yaudare su, aka amshi kuɗin su, aka ce za a fiddo su daga Libya za su shigo Nijar. To shi aka samu matsala. Bayan Allah ba su shigo Nijar ba tun a Libya na ganin abin ya citara a wajen Saba ne ko ne. Bayan Allah suka ɗahi a can. To bayan Allah nan sun yi jima suna neman taimakon mutane, sun jima suna kira gwamnati, sun jima suna kira ga amsa ɗinsu na Libi, amma shiru kake ji kamar an shuka dissa. To wallahi gaskiya ɗaya ce. Yau wallahi duk wanda a cikin maci ya yi kira a kawo mishi wannan ɗauki, ba a kawo mishi ba. To wallahi idan shugabanni suna da surtout waɗanda zamanto aka wakilta masu a can inda suke, suna da mahitar da ya zamanto ba su kama su wannan ɗauki ba, to wallahi kun shiga haƙƙinsu, wallahi kun shiga haƙƙinsu. Shi dai mu ce Allah ya sa mu dace. Bayan Allah nan suna kira ne sosai inda ya zamanto mutum in yana cikin maci, wallahi komai yana yi da bakin shi, komai yana iya faɗi kuma da bakin shi. Mu dai kiran mu guda shine ƙasa. Bayan Allah na shiga lamarinsu, a shiga lamarinsu duk yadda suke da ko wani laifi suka taka ko wani rakon suka taka. Wallahi rayuwar ɗan adam yau, rayuwar ɗan adam Allah ya mata daraja ta yadda ba a tunani. Kuma ɗan adam a ce musulmi. Yau Sayyidina Umar yana cewa, idan Allah ta tabbata gare shi, idan ɗan uwanka shi na bangon duniya ya yi ƙara, musulmi ya ce shi na neman taimakonka, ya ce to kai dole ka ne ka taimaka mishi bangon idan kana da wannan hali duniya aka ce. To ina da ɗan ƙasar ka yana neman taimako kuma kuna shugabanta shi. To a koda yaushe idan aka yi abin yabo dole shi mu yaba, kuma a koda yaushe idan ya zama to aka yi abin da ya zama to mai magana a ɗauki mataki akai, kuma dole shi mun ɗauki mataki akai. Shi ne ake ce ma inci. Bayan nan sun samu kimanin kwana 40 ko fiye da 40 a cikin wannan sahara. Kala suna da abin da za su kashe su ci, har ya zamanto ba su da abin da za su ci. Wannan bidiyo, yan uwa, muna son ku yi muna sharing wannan bidiyo. Muna son shi kai da shugabannin mu na ƙasar Libya da kuma na cikin Nijar baki ɗaya. Bayan Allah ne ya kamata a ɗauka musu mataki. Tun yadda suke taka wata doka ma in sun taka, tun da amsa kuɗin su da ake yaudar su na ake yi. Wayancan wanda suka amso kuɗin su ne kamata su ce musu ba za mu tafi da ku ba. Babu wanda ya zama to ba ɗauko shi da mota je ta da ƙafa ko shi aka je ta da ƙafa shi zo waje ba ta yi. To su shugabannin da ke cikin Libya, me yasa kuke cin zalum ne nan bayan Allah nan? Kuma bayan Allah nan sun ce a hoto a faɗa musu gaskiyar lamarin da yake. Shi ana kwana kwana da hankalinsu. Yau in suka ji wannan zance, gobe ba shi za su ji ba. Al'umma, ina za mu saka mu da cutar mutane? Ina za mu saka mu? Wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi za ka Allah zai tashe ka kai bayani inda ya zamanto ko kwandolo baka da bale ko. Allah ya samu dace. Ko mana share wannan bidiyon sosai saboda shi kai inda muke son shi kai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar da nake wa kaina. To da Allah wannan bidiyo ina son ku saurare shi a ƙarshe, kuma ina son ku tura min shi adadin mutanen da kuka iya tura ma. Wannan bidiyo na yi shi na 'yan gwagwarmaya, especially nasu. Za mu yi amfani da wannan dossier da fito wajen Isra'il. Za mu lansa 'yan gwagwarmaya mu saura da wani shi ma magana a ciki. Yanzu wannan rubutun da kuke gani, Netanyahu na Isra'ila, na iskan mutumin nan da suke suna nan ga faɗa da Iran. To saboda garin nasu kuwa, Iran tana nan tana ta bambama garin su kuwa, inda ya zama to abin baya kyan gani. To wannan ma da kuke ganin ana watsa muku a fili, abu da ya zamanto akwai tashoshin da ya zamanto su duk da aka shirin samu wannan labarai. Su kama da Al Jazeera da sauransu nan tashoshi masu girma sosai.
To shi yasa muke samun wani labarai akan hare-haren da Iran ke kai musu, duk da suna ɓoyewa. To wannan takarda sun fiddo ta ne a yau, suka ce ko a cikin shekarun da suka yi, saboda na ga wanda wani ɗan Indiya aka mai tambaya lokacin shi shina a can Isra'ila lokacin da aka yaƙin ga. To Allah ya yi mishi shi ya fito har ya zo garin shi Indiya. Shi ana tambaya shi ya ce Isra'ila yanayin da take ciki, ya ce kamar a ce tashin duniya ne ya zaka. Ya ce babu inda za ka kare ƙafarka babu mai ba su tashi. Ya ce inda Allah ya kare ka ka fita da rai, ya ce to alhamdulillah. Ya ce akwai lokacin da Isra'ila ka ɗaukar mutanen ta duk su sa su a cikin gidan ƙasa. Wannan gidan ƙasa shi aikatar kuma da Iran ta halbe wannan gidan ƙasa. Ya zamanto babu mutanen da suka sa ciki, babu komi, duka ta game da su, ta zan kabarin su a ƙasa. Ya ce abin da ya ba kyan gani. Shi aka ce mishi to ko me yasa kuna can ba ku ɗauka bisa réseau kuna watsa hakan ga? Ya ce ai wannan ganganci in ka yi shi shi daga haka. To da ni ga wannan bidiyon ban gaskata shi ba sosai. Ya ce shi dai ina ga buɗe wasiƙa ta hito ta gaskiya. To gashi nan sun hito ta gaba ɗaya wasiƙa cewa yanzu a Iran, a Isra'il garin Yahudawa, idan aka kama wannan yaƙi da ake yi, idan aka kama kana ɗaukar film inda ya zama to aka shuza ko wani an yi kashe-kashen gidaje, ka ɗauka, kana ɗauka kamera kana yaɗa bisa réseau, in kana ɗan ƙasa za a kai shekara 5 na a gidan yari idan kana ɗan ƙasa. Amma idan zama to kai étranger na cikin ƙasar ne kake buƙatar horon nema ko wani abu, kaga ana yaƙi ka ɗauki talho ka ce ka haska, to daga nan inda kake wannan haska, daga nan ne za a sa bindiga a halbe ka. Eh, adalcin za a ma in kana ɗan ƙasa kai shekara 5. Kuma yan kotu shi mu ga Donald Trump ya kaci ya ce wannan sabon jagora na Iran wai shi ya ƙarshen shi. To kaje Ubangiji mai kashe wanda ka raya. Wallahi mutumin nan da ka gan shi ka san shedani ne, na shedan ne kuwa a zahiri halittar mutane kawai. Eh, Allah ya sa mu dace. Kaga shi mai kashewa, shi mai raya. To mu zuba mu gani. Su dai sun ce su koyan Iran duk inda Netanyahu yake duniyar ga sun ga ce shi sun kashe shi duk inda shike. Da yana ganin aka ce yana wajen makwabtan Turki na wani gari da ake cewa, ina mance sunan shi, an ce shi na can ana ba shi tsaro na sosai. Saboda shi wanda aka naɗa ga shi nan ya ce shi ya kashe shi, alƙawari na ɗauka shi ya kashe shi, ko yaƙin ji ya ce shi ya kashe shi. Allah ya samu dace kuma Allah ɗaga musulunci da musulmi baki ɗaya. To da wannan kuma nake son tura sako na zuwa ga 'yan gwagwarmaya masu wanda ke gwagwarmaya kan ƙasa. Ciyara ne ce musu wasu gwagwarmaya da suke, wallahi sun gyara, akwai gyara sosai a ciki. Amma wannan za mu yi shi, zan yi wannan tsokaci guda ne. Menene tsokacin? Mun ga 'yan gwagwarmaya sosai idan ya zamanto su za mu suka faɗi a hilin daga, shi su ɗauko wannan su za wanda suka rasa ransu suna aza bisa réseau. To shi ko abu ne wanda zamanto baya da sha'awa. Su suna yi ne cikin ba su sani ba. To abu ne wanda zamanto wanda in kuna yin shi, maƙiyin ya gani daɗi zai ji. Wanda ba su san Niger, su tuwon ga wanda kuma ba su san mulki wanda ake yi, idan su gani daɗi ne za su ji. Shi su ta madalla, ga hina ana ta kan hari ko mene ne ana. To maƙiyan baki ɗaya maƙiyan shi ko in ya gani ɗan ta'addan, kun ga nan zai ciya kuma shi ƙara ƙara ƙarfin gwiwa ne yake shan. Kun ga wannan kenan ba soyayya na ba. Su ma iko mu ba su son wannan abu. Ba su so kuma sun ci a ce muku ba su so. Eh, in ka ga tsanci ma soyayya sun haɗi, ka gani ka yi musu wata alheri, ka yi musu addu'a, Allah ya karɓi shahada su da Allah ya ba su ƙarfin gwiwa kawai. Amma ka ɗauko ka aza hoton ikon da ya rasa ran shi ko wani abu, wannan ina bai da sha'awa. Duka ƙasashen gada kuke gani na Tura babu inda ba a hari ko ba lokacin yaƙin gaba. To amma ba su raida. Yau America kun ga kashe-kashen soja da ake mata. Shi dai a hito a ce an kashe soji kaza, amma ba su raida a ɗauko, shi dai in wanda Iran ta ɗauko ta haska. Yau Iran ba su haska ce ga sojin da aka kashe musu. Shi dai in can aka ɗauko wata jarida ta ɗauko ta ce ga ɗauki sojin da aka kashe na Iran. Salon yaƙi kenan. Saboda yawan maƙiyanka idan ya rasa inda ya ga inda ya ci nasara kanka, to sannan ƙara razana shi. Ba sani in kun fahimce ni. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu gyara. Ku yi mini sharing wannan bidiyon sosai inda wasu za su gani su masu amfana don mu kiyaye baki ɗaya.